Wata rana ga azumi, ku diba irin cikowar da masallacin Sultan Bello ke yi ga ana tafsirin Ramalana. Masallacin nan ya cika, harabar masallaci cika har bakin titi duk mutane ne. Wata rana saboda tsokana sai 'yan ɗariƙa sun ka turo wani mutum. Ya zo ya shigo har cikin masallaci, ya shigo har gaba ga teburin Malam Abubakar Gumi na ya zo ne ya zo kusa ga Malam Abubakar Gumi. Ɗan ɗariƙa ne ya zo shi an kai. Ana cikin tafsiri mala an taru ana cikin tafsiri sai ban Allah nan kawai ya miƙe ya ce Malam Abubakar Gumi ka kafirta. Cikin masallacin Sultan Bello fa. Malam ka kafirta. Sai an kayo mai ca malle ca ku saurara ku kowa ya zauna, kowa ya zauna, kowa ya zauna. Sun ka zauna eh? Buge shi to shi bai bari an ka buge shi ba. An yi mai ca ya ce kowa ya zauna, ku saurara, ku saurara, ku saurara, ku saurara. Na kafirta. Ya ce ya za a yi in musulunta? Ya ce ka sake kalmar shahada. Sai ya ce la ilaha illallah muhammadun rasulullahi. Na musulunta. Ya ce to zauna. Sai ya ce mu ci gaba da karatu. Sai an ka ci gaba da karatu. Abin yawa mutane ciyo, kowa bai taba shi ba. Haka an ka ci gaba da karatu shikenan wannan ta wuce. Ya kafirta kuma ya musulunta. Da an ka koma gida ga ta malaka ya ce kuna tsammanin iri ne yayi haka na ai izo shi an kai. She gashi kuma bayan yan kwanaki yaron yana faɗi, mutumin yana faɗi da bakin cewa turo shi an kai. Me manufa? Kowa dai ya san irin yadda masallacin Sultan Bello ke cika. Sannan duk almajiran malam ne masoya suna iya kashewa ko a kashe su akan Mallam Abubakar Gumi. To a zo gaba gare su a ce mallam ya kafirta. Duk duniya akwai tsokanar tafi wannan. Abinda an kaso da an fara bugu ne na ana raga shi sai an kashe shi. Yan an kashe shi dama abin neman su kenan, abin da suke so. Yan an kashe shi shikenan sai hukuma ta shigo. Matakin farko shine an yi rikici Sultan Bello har an yi kisan kai sai a rufe masallacin. Kaga tafsirin ya tsaya, sannan sai a ci gaba da shari'a a kama yawo ba inda yan sanda ba a yawo ba inda kotu. Tafsirin da ya tsaya dama abin da suke so kenan. To da yake babanmu mai hankali ne kaga sai ya ce a kowa bai taba shi ba. Shi da baya da kai ne ya zo yana faɗi wallahi turo shi an kai yayi haka nan. Yanzu ina tambayar ku don Allah, wa zai zo masallacin Tudun Wada inda Ɗahiru Bauchi ke tafsiri ya ce ma Ɗahiru Bauchi ka kafirta ya ta lafiya? Eh? To sai da tarihi. Kun ba Ɗahiru ba ko nan ka kace mai haka nan da kika ta lafiya. Babanmu wanda ya fi na kowa. Kaga Allah ya bashi hankuri, kuma da hankurin yadda irin jami'a Allah ya taimaka mishi. Ga tsoron Allah gwargwado abin da ya bayyana, ga tawali'u, sannan ga aiki da ilimin. Mallam Abubakar Gumi ya riƙa mukamin da ba maganar riga ake yi ba, duk abin da yake so ya isa ya mallake shi, ba maganar riga ba. Amma ku diba yadda ya rayu da jallabiya. Dan nan har maka yan an kira shi mitin na Rabi'atul Alamil Islam da jallabiya yake tafiya. Wata rana zamanin sarkin musulmi Ibrahim Dasuki, Allah ya gafarta musu. An wa sarkin musulmi Dasuki rasuwa, wata ƴar uwar sarkin musulmi Dasuki ta rasu. Mallam Abubakar Gumi ya jawo tawaga su Sanusi Gumbi.